Ba ƙaramin maganin ulsa ba ne wannan, maganin ulsa ne ana baka garanti wa wannan.
Ya fi na ulsa da garanti. Ya fi ulsa ne ta yi kuroshin. Ko waya inda ka saya ko a wace ƙasa ne, wallahi da aka yi mashi.
Gaskiya ne.
Garanti ne. Garanti ne, maganin ulsa ne, garanti yana aiki.
Maganin olsa mai kyau a jaraba hika.
Maganin olsa ne garanti, dan ni nan wajen garanti ne wannan, ba wani kokonto.
Godiya nake.
Wannan garanti. Wannan maganin olsa ne, wannan maganin asma sadidin ne, maganin ne yana yi. Dan na kai wa mahaifina ya amfani da shi kuma ya ji daɗin sa.
Magani ne na ulsa, ana samun shi a wajen Dimalan.
Abbas.
Maganin nan ga garanti zan baka.
Na sha maganin nan, na ji daɗi.
To gaskiya.
Wallahi ingantacce ne, maganin ulsa mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke.
Yawwa.
Ulsa lahiya lau.
Yawwa.
Ulsa kowace iri ce, ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ya baka kuɗinka.
Magani na ulsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na da dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya. Masha
Ma dai maganin wancan garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba, za a baka 20,000, amma yamma da goman ka.
Mu da sauraron mu, ga mu ga Alasan Garkuwa Bagon 'yan sanda kamar yadda kuke kallo a wannan fage. Alasan, bayan damban ku na final da ya faru a jihar Katsina da kai da Bagon Alkansila Ƙarami, akwai abu da ya faru wanda duniya ta gani, kuma har ƙungiyoyin damben na ƙasa suka fito suka yanke maka wato hukunci akan wannan abu da ya faru. Ko Alasan me ya ji a ran shi da aka yanke masa wannan hukunci?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi Barakatuhu.
Daga murya.
Masoyan mu na faɗin Najeriya, ina kuwa fata alkhairi da kuwa. To, Musbahu. To, wasa dai mai yiwuwa ya riga ya yi. Ko ba haka ba? Duk abin da zai faru ya riga ya faru. Ka san an ce kowa da jarabtar da Ubangiji yake. Ni kuma nawa a nan ya zo. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ko ba za ka ce da Alasan yana faɗa, da Alasan baya faɗa, koko sai yanzu da ya ga Allah ya ara mai rana yake faɗa dan an bige shi, yana so ya nasara akan kowa amma shi baya so ya nasara akan shi. Za ka iya ga haka, a'a, ko kuma kai baka so a yi nasara akan ka, to ba ka ce ba, ko ba haka ba? Saboda duk abin da zai faru ba kai kake yi ba, Allah ne yake yi, ko ba haka ba? Duk abin da ya riga zai faru, amma Allah ya riga ya rubuta a haka ne zai faru. Kowa da ka gani, kowa duk kaddarar shi a rubuce take.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Wannan abun kaga an yi a Kano, an ƙara yi a Kano, an ƙara yi a Katsina. Haƙuri dai ake ba da, ko ba haka ba? Kuma kamar da aka faɗa, matsalar faɗan dambe na ɗan dambe ne, kuma haka yanke hukunci na ƙungiya ne, ko ba haka ba? Ni ƙungiya ko mai ta yanke min, ni ba ni da matsala da ita. In ma cewa ta in bar dambe, zan iya barin dambe, tunda dama ba da ita aka haife ni ba, ko ba haka ba?
Haka ne.
Dama ina sa rai ni ma zan bari, na san da dama dole zan bari. In ta ce a yau ta dakatar da ni in daina damba gaba ɗaya a Najeriya, na daina.
Alasan, wannan abin da kai akwai alamun nadama a tare da kai?
Eh mana, da nadama, saboda ni ma abin da ya faru ai ba a san raina ya faru, ko ba haka ba? Ban san da haka za ta faru ba. Ka san kowa, abin da na gaya ma, kowa da jarabtar da Allah ya mai, ko ba haka ba? Musu ba dan ba mun yi dan ba da shi. To Allah na tuba, faɗuwa ne, ni ba bakon faɗuwa ba. Na rantse da girman Allah. To ka san dai akwai ɗazu maganan da ciyaman yi a cikin gidan dambe, ya ce yanzu damba ya lalace, ba 'yan damba suke damba ba, 'yan kallo suke damba, ko ba haka ba? Kai dai ba za ka so ka buga ma abokinka abin da zai iya tashi, amma wani ɗan kallon zai so ya ma abokin damben ka ya ma abin da har abada ma an ka wuce, ka riga ka wuce ke.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
To Alasan yana so ya gaya duniya kamar shi wani abu da ya faru, kai kanka ka ba Alasan ne ya yi ba, ko menene ya faru?
A Alasan shine ya mana, tunda Alasan aka gani, ko ba haka ba?
Eh.
Amma eh, zuciya Alasan dai ba ita ta yi ba.
To akwai ana cewa yan damba akwai wasu aljanu suna bin su ko suna waye, to ko Alasan yana tare da aljana ba mu sani ba.
Ni ba na ce ina da aljana ba, ba ni da shi ko ina da shi, sanin gaibu sai Allah. Ni dai abu ya riga ya faru, kuma ina ba kowa haƙuri daga kudu har arewa har gurin maɗa. Dan Allah su taya ni da addu'a, ni ma jarabtar nan da Allah ya mun, Allah ya bani daman cinye ta.
Ya ka ji da wannan hukuncin, ya ka ji hukuncin da aka yi ma na wata 2 tare da biyan kuɗi 250,000?
Na wata 2? To normally ne, tunda ƙungiya ta yanke. In ƙungiya ta yanke min hukuncin, ta yanke min hukuncin akan zan yi wata 2 tare da taron 250,000, wannan ni ko a kaina bani da damuwa.
Haka.
Amma in kai dan kallo ne ka yanke min wai taron wai za mu yi wata 2, kai za ka ba da umarni ga abin da za a mu, to ƙarya ne. In ka ce a hana ni dan ba a shekara Ko shekara ɗaya zan yi a arewa, akwai ayi kullum, akwai Autan Mamman, akwai Ramadan, akwai Ali Kanin Bello, akwai Aljanin Bagon Nasarawa. Kuma ka san dai an ce ciwon ɗan dambe na ɗan dambe ne, ko ba haka ba?
Akwai Junior Ramadan.
Kamar da aka yanke mun, ni ma zan iya roƙon alfarma a wajen su kar su ƙara yin dambe da kowa a cikin Gurmaɗa.
Amma yanzu Alasan, wani irin kana neman afuwa ne akan wannan hukuncin da aka yi? Kana neman dan sassauci ganin cewa abin wata 2 kwana 60 ga kuma biyan kuɗi, kana neman sassauci ne ko kuwa abin yake abun ka karɓi wannan?
Ina neman sassauci in zai yiwu kenan, in kuma ba zai yiwu ba, Allah ya bani Yawwa, baka ji abin da na gaya ma ba?
A gurin su suwa shugabannin?
In shugabanni ne suka yanke mun, na ji, na ɗauka, na amince. Amma in ba shugabanni suka yanke mun ba, in ka hana ni dambe, ni ma ina da wanda zan roƙi alfarma kar su yi har sai lokacin da na dawo damben. Kuma ka san ba za su yi ba, in na ce ka a yin kuma ba za a yi ba, ko ba haka ba?
To yanzu dai shugabanci ne na ƙasa ai ya yanke, tunda mataimakin shugaba ne na ƙungiyoyin dambe na ƙasa ya yanke wannan hukunci bayan tattaunawa su kuma.
Tunda shi ya yanke, Ba ni da damuwa da shi. Duk abin da ya dama an ce duk a kan guri dole akwai babba, duk waje akwai babba. Kuma dama kowa ya laifi ya kamata a hukunta shi. Kuma ni na ji na ɗauka na yi laifi na, kuma ina ƙara ba da haƙuri duk abin da ya faru.
Akwai supporter da yawa na ƙasa ɓangaren Jamus da kuma Gurmaɗa da Kudu har da masoyanka, wasu duk ba su ji daɗin wannan abin da ya faru ba. Me za ka ce musu?
To ai shine nake ƙara ba su haƙuri, ko ba ka ai ba su ne ba su ji daɗi ba, ni kaina ban ji daɗi abin da ya faru, ko ba ka ba?
Gaskiya.
Kamar da yadda ka faɗa ɗin ne, kamar da yadda ka faɗa ɗin, Alasan, mutane suna ta cece kucin ciwon kai ka san kai nasara amma ba ka son a yi nasara a kanka, shi yasa da an samu nasara a kanka sai ka fara irin wannan abu.
Wannan zance ne dai malam, ni nasara nawa aka samu a kaina? Yau aka fara bige ni?
Gaskiya ne.
Kafin in bige fa yadda kafin in fara bigewa yadda aka bige ni. An yi lokacin da in na taka damba ma za a ce a cire ga wanda ake so.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Kuma yanzu an yi lokacin da in na zo zan in wani ya zo zai yi damba za a ce in fita, ya fita sai na yi. To dan an bige na ai ba wani abu ba ne.
Amma to
Kamar yadda na ƙara gaya ma, ka bar kaza a cikin gashin ta.
Gaskiya ne, haka ne.
Kowa da kaddaran da Allah ya mai.
Haka ne.
Wani Allah ke ɗaura mai, wani kuma bawan Allah ke roƙon mu Allah, ke roƙon Allah akan Allah ya ɗaura mai wannan abu. Ka san an ce kowa fa kun kale ya wusa mun kamar alkhairi ko kai shi.
Gaskiya ne.
Fata shi na gari lamiri ne, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In yau ka mun mugun baki ya kama ni, kana da ɗa ko ƙani ko ƙanwa, baka san shi ya zai kasance ba.
Wani kira za ka yi ga 'yan dambe 'yan uwanka da suka fito suke ta maganganu kafin yanke wannan hukunci?
Kamar suwa kenan?
Eh, mun ga irin su, ina ganin Bagon Zayyani yayi bayani, Dogon Dogo yayi bayani, duk sun yi Suka yi bayani akan suna kira ga 'yan dambe, 'yan Gurmaɗa da sauransu su daina damba da kai da sauran maganganu dai haka.
Sun ce me kenan? To in sun daina damba, ni ma yan uwana za su daina damba da su, ai ba wani abu ba ne. Su daina damba da ni.
Wani kira za ka yi gare su ka ce da su cewar wannan kamar abu ne naku tunda duk tare kuke?
Ha, ai ba wata kira tunda sun riga sun yanke hukunci.
Ai ba su da hukunci a hannu.
A to su sun yanke hukunci a tsarin su, amma ni ai ba hukuncin su nake amfani da shi ba, ni hukuncin ƙungiya nake jira, kuma ta riga ta yi a kai. Kaga dan ni abin nan ba, in ka ce ka daina damba da ni, akwai wanda in na ce daina damba da wani ya daina, ko ba haka ba? In na ce ka ƙara damba da wani, ina kai ma ya ka buga za ka samu, kamar inda ni ma yana buga zan samu.
Bari ya kulle.
Ko ba haka ba? Sai ka buga zan samu, kai ma haka.
Yan iska ne suka Je Umar, akwai magana ko mu tafi? To shikenan. Shikenan, muna godiya Alhassan.
Saboda haka sannan ina ƙara ba kowa haƙuri dan Allah, abin da ya faru a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a ci gaba da taya mu da addu'a. Allah ya raba mu ma da sana'ar nan lafiya, ko ba haka ba? A yi haƙuri dan Allah.
Saboda kuma ku shigar da shi kuma Alasan da kuma babu yan sanda mun dakatar da shi wata 2 ba zai gaba ba, sannan kuma ba za a masa kira a gidan dambe ba. Sannan in zai dawo dambe sai ya biya kuɗi ₦250,000, saboda gobe ya zama izina da wani. Idan ba Musa hukunci ba, ɗan kallo za su dinga sa mana baki a harkar dambe, za su dinga mana katsalandan a harkar dambe. Kuma mun roƙi ɗan jarida, duka ɗan jarida suke Najeriya masu ɗaukar dambe, ba mu yarda da cewa idan aka sake irin wannan abun ba su ɗauka su yi. Ko mu yarda cewa kafin mu yi hukunci ya zama da cewa kuma ku ɗan jarida duka tare da ku dinga ɗaukar YouTube, kuna ɗaukar ɗan kallo, kuna yaɗa ɓarna ba, kuna yaɗa abubuwan da wani da zai zo ya yi magana a YouTube ya sake ɗan gaba ko ya ci mutuncin ƙungiya, ba abin da zai maka. Ba zai ɗauka ₦10 ba, ba ba a so ka yi dambe kawai suna ne shugaba, wai an ce mai shugaba, ka ga ka ɗauke shi ka ɗora masa girma yana ta cin mutunci, ba za mu yi wannan ba. Hukunci za mu ci gaba da yin sa, duk wanda ya ba daidai ba za mu yi masa ba daidai ba. In dan ba zai koma lo a Najeriya ya koma ƙasa.
Za ku kuma 'yan kallo, masoya Alasa, masu ƙaunar Alasa, idan kun gan shi za ku iya masa kyauta. Wannan ba za a hana shi masa kyauta ba, masa alheri. Idan kuma tafiya ta yi tafiya ta.